Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara.
Barkanku da zuwa Ladies Accessories. Ladies Accessories gidan kwalliya. Ina ma abota kayan kwalliya, to zance ya ƙare. Muna sai da yaduddukan maza kama daga gezina, galila da duk wata shadda da ake nema. Muna da designers and Arabian perfumes. Muna da ashobe, sannan muna da takalma da jakunkunan hannu na amare da 'yan mata. Muna da casual veils, muna da lesuka kala daban-daban manya da ƙanana, sannan muna da abaya nau'i daban-daban. Haka zalika muna da kayan yara na ado iri daban-daban. Ladies Accessories gidan ƙawa da kwalliya. Muna nan adireshinmu a Manhattan Mall 2 Suite 1, lamba 35 Fourth Avenue, Gwarinpa, Abuja. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka. Mun gode, sai kun zo. Kada ku manta sunan Ladies Accessories. Sai kun zo, mun gode.
Baka ji ba na ce ba? Ka san Allah? Ka san Allah? Matukar kana neman kwanciyar hankali a cikin gidan nan, ka rufa ma kanka asiri ka bani takardana.
Idan kin tabbata cewa da gaske kike wannan maganar taki, to ki kira iyayenki can ki gaya musu cewa ba kya sona, kina buƙatar takardanki ne. In kuma ba haka ba, su iyayena ki je gefen su ki gaya musu cewa ba kya son aure da ni. Ni kuma na tabbatar miki da cewa a yau ɗin nan ba za ki kwana da aure na ba.
Haka ce?
Haka na faɗa.
Haka ka ce? Haka ka ce?
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Gawata.
Ya na ganki haka?
Ina fa lafiya gawata.
Wai da gaske ne an maida auren ki wurin ƙanin mijinki?
Wai ne ma? Ai ba wai ba ne, da gaske ne.
Na wuni?
Lafiya kalau.
Na wuni lafiya.
Zo lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Ƙawata, kuna faɗa ne?
Wai me yasa ke min irin wannan tambaya? Ai a cikin gidan nan ba mu da aiki kullum in ba wannan abun ba.
To me yasa?
Ki je ki da wani tambaya. Yanzu nan fa na gama gaya miki cewa wanda nake gani a matsayin ƙanina a cikin gidan nan, na kira shi na aike shi a lokacin da na ga dama, kuma ya je mun baya yi mun musu. Yau a waye gari wai shine mijina?
Au, dama ba san ciki kenan ba aka ɗaura auren.
Ina fa maganan so. Ta yaya wanda nake gani a matsayin ƙanina in kira shi in aike shi a lokacin da nake so kuma ya je da gudu ya je ya dawo, yau a ce wai shine mijina, dan me bazan damu ba?
Akwai shawara ƙawata.
Mama, kina nan zaune?
Ki ce ƙanshin 'ya'yan ice ya fito da ke.
Amma ba haka ba ne, amma tunda kin ce haka, bari in zauna in sha. Kai.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wai ana kiran Sajida a waje.
Ka ce tana zuwa.
To.
Mama, kin san fa in yaya Muhammad ya zo, ba zai ji daɗi ba in ya gan mu a waje.
Ki je ki same shi ki sanar da shi. An miki miji. Kin ga ba zai kuma zuwa ba.
Yau ne fitowata ta ƙarshe in yi maka gargaɗi. Kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu domin ni an riga an samun rana da wanda nake so.
Gaskiya ne. Yau na tabbatar da cewa soyayyar da kike yi min ta gaskiya ce.
Haba yayan Muhammad, baka yarda da ni ba ne? Me yasa zaka tsaya a waje?
A'a. Kawai na tsaya a waje ne saboda ki fito mai taɗi a waje. Ni ma ina so in ji yadda kowa yake ji idan yana taɗi a waje.
To shikenan, yanzu bari in shiga gida sai ka sake aikawa a kirawo ni.
Saboda me?
Saboda in yi wanka in muka kwalliya mana.
Kin san wani abu? Tunda nake da ke baki taɓa yin kwalliya kika yi burge ni irin na yau ba. Kin yi kyau masoyata. Ina tare da ke a kowane hali, a kuma kowane yanayi uwar gidata.
Kuma amarya ka ba?
Daga ke ba ƙari.
Insha Allah.
Nasara, nasara, nasara abar nema.
Kawata, yanzu ke a matsayinki ta 'ya mace baki da wata hikima yadda zaki dan ya rabu da ke.
Ba za ki gane ba ne ƙawata. Ba na son in yi wani abin da rayukan iyayenmu zai zo yana ɓaci. Na fi so in ci gaba da gasa masa aya a hannu, yadda zai ji da kanshi ya rabu da ni. Su kuma su fahimci cewa shi ne yake so ya rabu da ni, ba ni ne na guje shi ba.
Haka ne, na fahimce ki. To yanzu kike ganin za a yi?
To ai shi yasa na ce miki ki zo. In kina da wata shawarar da zaki bani sai ki bani.
Akwai shawara.
Wani iri kenan?
Ana saka tana a cikin fatsa don kamun kifi. Haka zalika akan saka fara a cikin fatsa in an so a kama ƙadangare. Ɗaya daga cikin wannan za mu saka masa.
Ban gane wannan yaren naki ba. Ki min ta yadda zan fahimta.
Ai ke dama kifin rijiya ce. Shi yasa ma Hausar taki bata ishe ki ba. Zan maki yadda zaki fahimta.
To ina jin ki.
Kawai mu kala masa sharri.
Kamar ya kenan?
Ki bani wuƙa da nama, zan gama maki komai.
To idan ko haka ne, na baki wuƙa da nama. Bayan nan kuma fa?
Kin ga in ya so in kin gama iddarki sai mu tafi Dubai mu je can mu nemi wata sana'ar mu ci gaba da yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, na'am, barkan ku da.
Khalid. Sannun ku da zuwa.
Sannun ku yawa.
A'a, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Ina wunin kuwa ba?
Ina gajiya.
Ina gajiya. Sannun ku. Mun same ku lafiya.
Sannun ku da. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Sannu.
Ya.
Khalid, baƙo muka yi?
Na'am, baba. Wannan shine abokina Mahmud da na zauna a gidansu a can Yobe lokacin ina karatu.
A'a, alhamdulillah. Mun gode fa da ɗawainiya da kai da shi ɗan namu. Ai yana ta bani labarin irin ɗawainiyan da kai ta yi da shi lokacin da yake karatu a can Yobe. Allah shi albarka.
Amin ya Allah.
A'a, shi ne ya zo har tun daga Yobe.
Wallahi.
Sannu fa da ƙoƙari.
Sannun ku.
Mun gode da ɗawainiya.
Mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi.
A'a, Khalid, yaya?
Allah shi albarka, Allah shi albarka.
A dama akwai inda za mu je ne sai ya ce ya kamata mu zo ya gaida ku.
A'a, Khalid, ya za a yi ka zo da yaro ko ruwa bai sha ba, ka ce a gurguje. Ka ce za ku tafi kuna sauri? Ha ba dai. Wa alaikum assalam.
A'a, yauwa Jamila, sannu.
Jamila, sannu.
Haba, abban Ummi. Abban Ummi, ai bai kamata a ce ka zo da bako cikin gidan nan har ku tafi bai shiga ciki ya ci abinci ba.
Ni ma haka na ce mishi, ka zo da baƙo ko ruwa bai sha ba ka ce kana sauri za ku tafi.
Gaskiya dai kam.
A ai ba a haka.
Baba dama na ce ko akwai wani abin da kake buƙata in dafa maka wanda zaka dan samu ka sa a baki?
A'a, babu abin da nake buƙata. Abincin da kika kawo mana ma ɗazu ba mu cinye ba. Yana nan mun rage, an jima kawai za a ɗumama mana. Mun gode, Allah shi albarka.
Mama?
Na'am.
Tunda na gama aikace-aikacen ɓangare na ce ko Akwai abin da za a ɗan taɓa miki a gyaggyara.
Ba wani abin da za a man, Jamila. Muna ta godiya da ɗawainiya da kulawan dai da ake mana, ana ta kulawa da mu. To mun gode, Allah saka da alheri. Allah shi albarka.
Abban Ummi, bari in shiga daga ciki kafin ku shigo.
Kai, mun fa gode fa.
Mun Allah ya albarka.
Mun gode da ziyara. Mun gode da ziyara.
Gode ƙwarai.
Mun gode da ziyara. Kin ga zumunci.
Amma gaskiya Khalid, ko kaɗan ban ji daɗi ba.
Da kuma aka yi mai, Mahmud?
Ta yaya za a ce za ka yi aure, amma ko da a waya ba za ka iya sanar min ba? Ni fa na yi shiru ne kawai saboda a gaban su baba kar su ga muna faɗa da kai.
Haka ne Mahmud. Wannan auren ni ma ban yi tsammanin zuwansa ba, kawai zuwa ya ba shiri Allah.
Allah sarki.
Ba shiri wallahi. Mu je dai mu karasa.
A matsayina na wanda nake hulɗa da mutane iri daban-daban, nakan shaƙi gurɓatacciyar iska ko na yi karo da wata ƙwayar cuta. Nakan ci ko na sha wani abin da ka iya lalata min ciki. A ƙoƙarina na kare kaina da iyalina, sai ne kicibis da Lamjib Herbal Cleanser na kamfanin Dr. Lamiru Jibrin masu Lamjib Herbal Mixture mai maganin zazzaɓi, kasala, basir da kuma olsa. A yanzu haka sun yi Lamjib Herbal Cleanser mai maganin sanyin ƙashi da na mara. Yana maganin ƙaiƙayin gaba da na matse-matse. Ya wanke muku mara ku ji ku wasai. Sanyin gaba mai ɗauke sha'awa ko mai fitar da farin ruwa a gaba. Amsar ita ce Lamjib Herbal Cleanser, wanda aka samar da shi bisa bincike na kimiyya da kuma yanayi mai tsafta. Kana suna da sahalewar hukumar NAFDAC. Domin kare lafiyarku da ta iyalinku, nemo Lamjib Herbal Cleanser na Dr. Lamiru Jibrin, sarkin magani.
Amma Khalid, me yasa za ka yi min ƙarya?
Ƙarya kuma? Wani irin ƙarya nawa?
Duba da yanayin girman yaranka, na tabbatar an same su ne kafin mu tafi makaranta.
Haka ne. Wani yaran da ka gani yaran yayana ne, to Allah ya mashi rasuwa. Shi ne aka mai da auren na matar tasa da ni, gudun kai yaran su shiga wani hali na damuwa ko kuma su shiga maraici.
Amma ina maganar yarinyar da ka mun wacce kake so ɗin nan, wadda ka ce za ka gabatar mata da soyayya kan ka dawo daga makaranta?
Ta samu wanda take so, shi ma kuma yana son ta kamar yadda take son shi. Kaga kuwa dole in haƙura da soyayyarta.
Baka gaya mata kana son ta ba ne?
Na faɗa mata ina son ta, mun kuma narke a soyayya. Amma
Sorry. Na fama maka inda yake maka ciwo ko? Ko da yake ana ga matar taka ita ma ta haɗu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wani hirar ake yi wanda ba a so mu ji?
A'a, muna hirar makaranta ne.
Ko dai ka kawo masa hirar tsohuwar budurwarsa ne ta makaranta?
A'a, wani ne? Ai ban isa ba uwar gida nan gida.
Allah ya sa. Baban Ummi, na ce dan Allah ko za mu je kaɗan tanan ƙarasa abincin da nake yi a kicin.
Mama Ummi, ba ta gadi na yi baƙo ba ne? Ki ara min yau dai kawai da Allah. Ki je ki ƙarasa.
A'a, ka tashi ka je ka taya ta aiki.
A'a, rabu da shi kawai. Tunda ka ji ya faɗa haka ai bai yi niyya ba ne.
A'a, kin ga uwar gida ba haka za a yi ba. Malam kunya ta na me za ka ji? Ka tashi ka je ka taya ta aiki, in ya so ni ina nan zan jira ku.
To. Mu je.
Da ba ki ɗora komai ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Ba fa na roƙe ki na ce ki mishi girki ba. Ke ce kika ga dama kika ce za ki mishi girki, amma na zo ba abin da kika ɗora. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Na gaji da irin wulaƙancin da ke mun.
Wallahi ƙarya kake, baka gaji ba. Ai inda ka gaji da ka sake ni in tattara kayana in koma gidanmu in je in auri wanda nake so. Ka tsaya kana min hargaginka na banza da na wofi a matsayinka nawa?
A matsayina na mijinki.
Aw Allah miji, sannu miji. To barka ji in gaya maka, ya kamata ka dawo cikin hankalinka kai abin da ya dace. Kar ka buɗe mun tukunya.
Bismillah.
A'a, Babu Ummi. Kar ka buɗe mana. Wannan fa abincin yara fa ka ɗauko masa. Ai ga nashi nan. A'a, kai kuwa. In ba nashi. Wannan ai na yara ka ɗauko. Buɗe masa mana. Ka san me yasa ya shakan buɗe maka? Ka san girkin maza. Shi ma karan kanshi ya san ba lalle ka iya ci ba. Shi yasa.
Abokina, ɗauko cokali mana mace tare.
A'a. Bayan shi ya riga ya gama cin nashi a kicin?
Eh.
Kuma yana da gaskiya. Don ko da ni ne, tun a can zan ci nawa, tun kamun a sauke zan ci in cika cikina. Dole zan kawo miki wadda zan aura domin ki koya mata girki. Amma gaskiya abokina ka yi dace.
Ah, Mahmud, kai dai ka ci abinci.
Auren ya kusa ne?
Ƙwarai kuwa. Bikin ya kusa. Ni ma auren zumunci zan yi kamar yadda kuke. Kuma ba su dai sa rana ba, amma sun ce sati ɗaya za su sa, daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya sa.
Allah sarki. A ina amaryan take?
A nan garin take.
A'a, Baban Ummi. Ai ya kamata a ce a haɗa ni da ita tun yanzu mu ƙulla zumunci ko? Kaga tun yanzu ba sai mu fara abota ba?
Gwara da kika yi magana. Yanzu yaushe za ku je? Kaga sai in zo nan sai mu tafi tare tunda dai na ga gida.
Haka ne. Eh, idan mun shirya zan gaya maka in Allah yadda.
To dan Allah ka kusa lokaci mai tsawo ka a daɗe.
A'a, insha Allahu ba za mu daɗe ba. Da wuri-wurin Allah yadda za mu je ko Baban Ummi?
Eh.
Selfie. Selfie man. All man, all, all.
Ah, kai. Selfie din dai, selfie. To kai ya baka shigo ba.
Ai shi sufu sufu ne.
Yeah.
Selfie man.
Eh.
All man.
Eh, a kai.
Au, selfie man.
Yawwa.
Ka daina lalata mai suna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Khalid, Khalid.
Khalid.
Khalid, Khalid.
Bismillah.
To.
Barkanmu da huta.
Barka dai.
Barka ya fama.
Alhamdulillah.
Ah, dan wa.
Sannu. Na gajiya.
Lafiya kalau.
Salamu alaikum.
Sarewa.
Salamu alaikum.
Ya ne?
Lafiya lau wallahi.
Barka da zuwa.
Dan sauri.
Eh.
Ya.
Uncle ma, selfie man.
Yawa. Amma za ka iya faɗan hakan sai ka gyara.
Duk ɗaya ne ko?
Uncle.
Ah, selfie.
Auto selfie.
Uncle man.
Ah, no, selfie man. Ya selfie.
Yawa. Barka da zuwa ke.
Yawa, eh.
A to ba tare da bata lokaci ba. Wannan bawan Allah da kake gani sunansa Malam Isa, amma muna kiran shi da Hantsi. Wannan kuma Malam Umaru muna kiran shi da Bigi. Ai yanayin jikin nan shi ne ya bashi suna.
Na ga yana da auki.
Kwarai. Shi kuma wancan Malam Musa kenan.
Mukan ce mai sarewa. Wannan kuma Faruku sunan shi. Ana kiran shi da Ras ko ka ce Suwa. Wannan bawan Allah ne Mahmud ɗin nan. Mahmud da nake taya.
Ah, to, bismillah. Yawwa. Kai. Kaga ai.
Shi ne wanda kake ba mu labarin ka zauna wurinsa a Yobe.
Allahu akbar.
Ai, Malam Mamudu mu gaisa. Malam Mamudu. Kai.
Wai Khalid, yanzu har matsayina ya kai haka a wurinka?
Hai. Khalid baya manta halacci. Ya ba mu labarukanka masu daɗi da irin zama da kuka yi na amana.
Inda kawai muka bambanta, ya ce mana kai baka kula 'yan mata.
Wannan ai da ne lokacin da muke karatu. Amma yanzu na ma samu wadda zan aura, kuma har bikina ya kusa.
Kai, alhamdulillah.
Sosai kuwa.
Kaga shikenan sai a mai da biki. Yadda kai wa ɗan uwanmu hidima, mu ma sai mai da biki. Mu ya mu abokan nan wallahi mun ishe ka kakkasa kowa.
Yawwa, yanzu a shawarce shine zai kyautu a ce ko da hotonta ka nuna mana, saboda mu ganta, mu ga yanayinta, mu san kuma yadda za mu bullo ma lamarin.
Eh, lallai kam.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnecen da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya tamu mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyanmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma kusanmu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.
Zan maida ta tamkar sarauniya. Ta yadda cewa ni ne bawanta ko dogarinta da yake tsaye. Wannan zai ta yadda cewa babu wanda zai iya rabanta. Zan shayar da ita farin ciki.
Zan ririta ta tamkar jaririya.
Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata.
Ba tsoron mata nake ba. Zan iya rasa kowa in jure, amma Jidda ba zan iya rasa ki in jure ba.
Yaya, me yasa to ba za ka samu Abba ka faɗa masa cewa kana sona ba?
Zuciyar Jidda bata amince da ni ba ne.
Jidda mutuniyar kirki ce.
Dan ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba?
Ki daina kiran kanki da makauniya.
Ka bar ni kawai in kira kaina makauniya.
The only yardstick used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Balangi Movietone, in collaboration with Temple Films Productions, storms in with an unusual, captivating family story. Gidan Yawa.
Ko me kake buƙata daga gurina ina yi maka. To menene matsalarka?
Babban matsala ta ita ce mijin ke sake ki ne in aure ki.
Ban auren mashi da ita dan ya ta min ya ba. Ta dawo gida ina da wurin zama, ina da ɗakuna falala.
Ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole ba ne na fasa. Ba na yi.
Ni kuke zargi da fasikanci?
Babu tabbas.
To ina so ki sani, aljannar ki tana ƙarƙashin kafata.
To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zaɓi ɗaya ka saka ni a ciki.
Tabbas Faisal baya cikin zuciyata.
Duk abin da ya biyo baya zaki kuka da kanki.
Consequently, love in its unconditional and
Yaya ina miki magana zaki dinga tafiya haka? Wannan wani irin rashin mutunci
its way, locates them and sweeps them off their feet, but the class cleavages between them becomes a thorn in the flesh. Gidan Yawa.
Wallahi in na sake ganin ka ka zo zance wurin babarmu.
Alaƙar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu ba ne.
Ba wata alfarma da talaka zai iya mai kuɗi.
Wallahi yayi idan Abba ya bari ya aure ta, mu kanmu mun shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinanan talaucin da ta gada a gurin ubanta.
Yaya gafara cin rufa mutane baki, munafuka banza, munafukan hofi.
Fidi ba fa ita miki wannan laifin ba fa.
Ba ita ta mun laifi ba ko?
Gidan Yawa.
Jidda yanzu a ce ba ta so ne ba, me na rasa?
Ka tattara ka bar gurin nan, idan ba haka ba zan maka wulakancin da kare ba zai shinshina ba.
What happens when rejection influences tension, confusion, aggression, and impression that leads to conjugal temptation? Gidan Yawa. Story, Jamila Dallami. Screenplay, Najib Marbuchi. Producer, Abdullahi Abbas. Assistant Director, Muhammad Shoman. Suspense, love, controversy, action.
Dole ne in kashe shi, domin idan ban kashe shi ba, asirina zai tonu. Idan kuma na bar shi a raye, shi ma asirina zai tonu.
Director, Nasiru Alkoki. Gidan Yawa. Visit YouTube, search Temple Films TV. Subscribe, press bell for notification. Hitting your screen soonest.
Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara,